Jama'a barkanku da yau, ga wasu daga cikin muhimman batutuwan da suka ja hankali a wannan mako. Tacciyar jarumar Kannywood Mansura Isa ta amarce a wannan mako a yayin da aka ganta a cikin wani faifan bidiyo tana karɓar kuɗin masoyinta. Mansura Isa ta karɓi miliyan 1 na naira ne a matsayin sadaki. Sai dai a baya a wata hira da ta yi da tashar DW ta musanta aniyarta ta yin kome da tsohon mijinta Sani Danja. Tashar DW ta baiwa mai ɗakin madugun 'yan adawar Rasha Alexei Navalny, wato Yulia Navalnaya, kyautar gwarzuwar faɗar albarkacin baki ta shekarar 2023. Sajen ƙoƙarin da ta yi na yaƙi da cin hanci da rashawa da sunan wata gidauniya mai yaƙi da cin hanci. An yi ƙasaitaccen bikin ne a birnin Berlin. Mummunar ambaliyar ruwa a birnin Augsburg da ke yankin kudancin Jamus ta tilasta kwashe mazauna ƙauyuka da dama a ƙauyen, da ma yankin kudancin Jamus baki ɗaya da ya fuskanci wannan matsalar. Ambaliyar dai ta yi sanadiyar mutuwar mutane shidda da kuma lalata ɗimbin dukiyoyin jama'a da kuma karya gadoji. Harin jami'an tsaron Isra'ila da sa kai a wata makarantar boko da ke ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya ya kashe mutane fiye da 30 na ci gaba da jan hankalin duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta nuna damuwa kan harin wanda Isra'ila ta ce ta kai shi ne da niyyar kakkaɓe mayaƙan Hamas da suka ja daga a makarantar. A yayin da take wa masoyanta bankwana da rabuwa da gabatar da labarai a tashar Boston 25, Vanessa Welch ta haɗe wani ƙudan da ya mata kutse a baka a daidai lokacin da take wa masoyan nata bankwanan. An gani a cikin faifan bidiyon da ya kaɗaɗe shafukan sada zumunta, Vanessa na ci gaba da magana bayan da ta yi wa ƙudan ƙuliƙulin kubura. An ƙaddamar da asibitin farko a duniya ta fasahar nan ta ƙirƙirar basira da ake kira AI. Kana za ta lura da marasa lafiya har ma ta kai ga musu tiyata idan buƙatar hakan ta taso. Asibitin da ke ƙasar China ka iya lura da marasa lafiya fiye da 10,000 cikin tsokin kwanaki, adadin da ka iya ɗaukar wa ɗimbin likitoci bil'adama wa'adin tsawon shekaru 2. Faifan bidiyon Rafael Vera ɗauke da wutar Olympics da ke zagaye a Faransa ya ja hankalin ma'abuta shafukan sada zumunta a wannan mako, bayan da aka gansa ya bayar da jinginar wutar ya gurfana ya nemi budurwarsa aure a hukumance. Iyakacin abin da ya sauka kenan, mu haɗa makon gobe.